Anna rajulan qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam inna ummi uftulitat nafsuha wa araha law takallamat tasaddaqat fahal laha min ajrin in tasaddaqtu anha? Qala na'am, muttafaqun alayh. Abinda shi wannan hadisi na Nana Aisha cewa yayi wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce inna ummi ubtulitat nafsuha, mamata ta yi mutuwar fagat. A Hausa an san mutuwar fagat shine ubtulitat nafsuha, ranta ya fita da gaggawa, irin ba a yi jiya ba, ba a yi rashin lafiya ba, ba a kwanta wani lokaci mai tsawo ba, kawai fagat fat sai ran ya fita, shine faja'a. To shine sai yake cewa mahaifiyata ta yi mutuwar gaggawa. Almuradu matat faja'atan, yana nufin ta mutu faja'a fakat shikenan. Wa araha, ni kuma ina hararo, lau takallamat, da Allah ya ɗan bata dama ta yi magana kafin mutuwa, tasaddaqat, da ta yi umarni a mata sadaka. Afahal laha min ajrin in tasaddaqtu anha, shin tana da lada in ni na sadaka a mamadinta? Qala na'am, sai manzon Allah ya ce tana da lada, sallallahu alaihi wasallam. To kun ga wannan yake nuna ana ma mamaci sadaka. Akwai da dama masu cewa sadakar da ke amfanar mamaci ita ce wadda ɗansa ya mashi, domin nan wannan ya ce mamata. Don kun san akwai wata aya cikin suratun Najmi, Allah ke cewa laisa lil insani wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Mutum fa kai ya ɗauka zai samu ladar wani abu illa aikin da shi ya yi da kanshi. Illa ma sa'a, laisa lil insani illa ma sa'a, mutum baya da komai sai abin da ya yi makansa. Wa anna sa'yahu sawfa yura, kuma aikinsa ne za a nuna mashi. Thumma yujzahu al-jazaa al-awfa, sannan a sakanta mashi mafi cikar sakamako. To a haka sai wasu malamai suka tafi cewa duk abin da ba kai makanka ba, to kaka sa ran dan an maka bayan ba ka zai maka amfani. So amma addu'a tana mamaci amfani nassan na ƙur'ani. Sadaka kuwa aka ce sai dangin sama kusanta. Dan wannan hadithi da ya ce anna rajulan qala inna ummi, ummi mamana mahaifiyata. Aka ce to me ya sanya za a amshi sadakar ɗa da ya ma mahaifansa? Sai aka ce domin shi ɗa yana cikin abin da mahaifinsa ya gabatar. Shi yasa aka ce anta wa maluka li abika, da kai da dukiyarka duk mallakin mahaifinka ce. Saboda haka in an ce aikin mutum ne zai samu ladarsa, to ɗa yana cikin ayyukan uba, ɗa na cikin ayyukan uwa. Saboda haka abin da ya yi kamar su suka yi. Don haka ya ce na lura da mamata za ta yi magana, da mahaifiyata ta yi furuci, da Allah ya ba ta daman furta mawasiya, to da ta ce a mata sadaka. Wannan ya nuna ba laifi ba ne ka ce a maka sadaka, kuma in an yi tana amfana ka. Hasali ma dukiyar da za ka mutu ka bari komin ƙarancinta, kana da 1/3 na dukiyar bayan ka rasu, Amma in ka yi wasiya. In ba ka yi wasiya ba, duka nasu ne. Amma in ka yi wasiya, to kana da 1/3 nata. Me 1/3? Yayin da ka yi wasiya sai aka lalaba cewa ka bar miliyan 300. To yanzu miliyan 100 za a iya zartar da wasiyarka a ciki. Ƙaddara ka ce a gina masallacin Juma'a a inda babu, a gina riyoji inda mabukata suke, a yi asibitoci inda ake buƙata, a ɗau nauyin wasu ɗalibai da za su yi haddan ƙur'ani ko da za su yi wani karatu na alkhairi. Duka za a zartar da wannan abubuwan da kai wasiya, amma idan abin an ƙiyasta ba zai wuce 1/3n dukiya ba. In ya wuce, to sai a sassauto shi ya zama 1/3, shine thuluthi. Ko da duka dukiyarka ce, amma yanzu bayan ba ka 1/3 ne kake da haƙƙi a kan shi. To kuma wasiya kana lafiyayyenka za ka yi ta, ba wai sai ka hau gadon rashin lafiya ba. Kun ga wannan matar, Allah bai ba ta damar yin magana ba. So baka da tabbas na za a baka wata alama da za ka gani ka rubuta wasiya ko ka faɗi wasiya. Haka kawai kuna hira da uwar gida, girki ya ma daɗi, sai ka ce, "Wance, to ni fa duk da na mutu ina fata a yi kaza, a yi kaza." To mai gida, ana zaune lafiya kuma me ya kawo? Oh, ai ba hannun mu ran yake ba, komai zai iya faruwa a sadda Allah ya so. So ai ni da kai mai gida ba a san gawa faru ba. Oho, ni dai kin ji wasiyata, in ma kin riga ni dai, to wanda ni na riga sai ya kiyaye. Saboda haka sakacin da shaidan yake sa mana na taswifi, musamman akwai wasu muhimman abubuwa kamar wannan. Kun ga Amru bin al'as cewa shi in ya rasu kabarinsa kada a yi saurin watsewa, a tsaya a masa wannan gata kwatankwacin a yanka raƙumi a raba nama. Ana yana son a yi wajen awa 5 akan gawashi. Don haka wannan mata Allah bai ba ta damar yin magana ba, da dama kuma yau ana yi. To ma lokacin da ka shawo kwana ka nemi birki gangara babu, ina kuma wata wasiya? Ai sannan batu ne na sallar lami kawai, mai faruwa ta faru. Saboda haka kullum sadda kake da dama ka yi amfani da ita, ba lallai ba ne ba ta maimaitu, ba lallai ba ne a baka sama da ita. To dai wannan hadisi ya karantar da shar'ancin yin sadaka ga mamaci, kuma an bayyana zai amfana da wannan sadaka. Amma kuskuren da muke yi, sai a ce wai a yi mashi sadaka da ɓallin waina ko a yi mashi sadaka da ƙuli-ƙuli, alhali abu ne wanda ya kamata a yi sadaka da abin da mabukata ke buƙata. Za ka iya ma mamaci sadaka da waƙafi, ka gina gamjejen masallaci na Juma'a ya ta samun ladas, ka gina rijiyoyi ana shan ruwa ya ta samun ladas. Za ka iya ɗaukan nauyin wasu masu fita da'awa, kamar yanzu yadda ake ta faɗin Fulani ga su can ana ta kafirtar da su, ana kiristantar da su, ko a ce yankin kuma Guzawa ga sunan suna ta shiga kiristanci. To dama ce sai ka ɗauki mai fita da awa, wanda wani ma abin da yake nema kila bai wuce 10,000 zuwa 15,000 ba, mai yawa 20 zuwa 30 a wata fa, ba a rana ɗaya ba. Dama can wajen yake. Sai ka ce to kana son ka ga result. Me result? Kana son duk fita ya kawo ma record na mutum nawa ya musulunta. Kai ana ma yiwuwa a ba da target, ka ce mashi in mutum biyar suka musulunta kana da 5,000, in mutum 10 suka musulunta kana da 10,000. A misali, ba wai ka tsaya nan ba, ka iya wucewa, ka iya gazawa.
Ta yadda ba zai zo zai hita bai je ya gararan bashi ya sha inuwa bishiya ya dawo ya ce ma ai yau mun sha aiki. Alhali ba ma wanda ya gani bare har ya ce wani ya musulunta. Sai ka sa target cewa in wani ya musulunta to shine ka ci kuɗin, in kuma ba wanda ya musulunta kayo yawo ka dawo, Allah ya amfana, ni ba zan baka komai ba. Ka yadda na yadda, to Allah ya taimaka. To irin wannan zai iya zamantowa sadaqatu jariya ga mahaifi ko mahaifiya. Don haka mamaci na amfana da abin da masu rai suka yi da sunan shi, on his behalf. Sannan ya ce wala yanafi hadha qawluhu ta'ala wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Ya ce wannan baya karo da fadar Allah da ya ce mutum ba zai samu komai ba sai abin da ya aikata. Ya ce domin waccan aya ana ganin ba a kan wannan gaba take ba. Ita ta zo ne a kan mutum umuma, wannan kuwa ana nufin keɓance, ko kuma waccan ta zo a keɓance ne, wannan kuma ana nufin kowa. Wasu kuma suka ce a adalcin Allah kamata ya a ce, shine ake fassara ayi wa an laysa lil insani illa ma sa'a, a adalcin Allah kamata ya a ce mutum ba zai ga komai ba sai aikin da ya, amma a falala da kyautayi irin na Allah yakan ba shi ladar abin da wani ya yi don sunan shi. Dan Allah mai karamci ne, mai afuwa ne, mai girma ne. Saboda haka makusanta na yin sadaka a mamadin mamaci, kuma sadakan nan ko ta abinci ko ta kuɗi ko ta tufafi ko ta abin amfani duka. Ya ce abinda zai ƙara tabbatar da wannan ma'ana shine hadithin sadaqatu jariya. Ina jin kun tuna da idza mata Ibnu adama in qata amaluhu illa min thalath. Idan mutum ya mutu komi nashi ya yanke sai ɗayan uku. Aka ce sadaqatun jariya aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladun salihin yad'u la. Ko dai sadaka mai gudana, bishiya ce ga ta nan da ranta ana amfana, rijiya ce ga ta nan da ruwanta ana sha, wannan sadaka ce mai gudana. Makaranta ce ana amfanuwa ana ilimi, sadaka ce mai gudana. Na biyu, ko ilimin da ya karantar wanda za a amfana da shi. Na uku, ko ɗa na ƙwarai da ya mutu ya bari wanda zai rinka masa addu'a. Amma yana da kyau shi yaron a karantar da shi ya fahimci wannan, domin wani ɗan bai samu wannan siffar ba. Dan hadisi cewa ya ko ɗa na ƙwarai, to akwai ɗan da za ka ga ba na ƙwarai ba ne. Matsala ne ma a unguwa kawai ka haifo ma mutane tashin hankali, a ce wannan gayan ya shiga hancin kowa a unguwan nan, ba ladabi ba biyayya. So kaga ana son ɗan da za ka haifa ka ladabtar da shi, ka sa shi a saitin da har zai gane muhimmancin ya ma addu'a bayan baka. To dai wannan shine gabar da muka yi bayani. Ko da wancan hadisin da ke cewa sai dai ɗan shi, shi ma ya ƙara fiddo da cewa sadakar ɗan shi kamar shi ya yi da hannun shi. Duk abin da ɗan shi ya yi kamar shi ne, domin kamar ɗa extension ne na uba. Mu tafi zuwa hadisinmu na gaba. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama qala: idza mata al-insanu inqata amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. Rawahu Muslim.
Wannan kuma kamar yadda muka ji hadisin Abu Huraira ne, yana nan cikin Sahihu Muslim. Idza mata al-insanu, idan mutum ya rasu, idan ya mutu, in qata amaluhu, komi nashi ya tsaya, ba a rubuta mashi lada, ba a rubuta mashi zunubi. Wasu malamai suka ce babu sharri, babu abin bakin ciki irin ka mutu ba ka ƙara yin sallah, ladarka ta tsaya. Ka mutu ba ka ƙara yin azumi, ladarka ta tsaya. Ka mutu ba ka ƙara tilawar Ƙur'ani, ladarka ta tsaya. Amma sai dai kash, ka yi hotel a wuri kaza, ana ci gaba da saɓon Allah, zunubin ka shi kuma bai tsaya ba. Kamar yadda ka yi sababin hanyoyin ɓatanci, amma zunubinka duk da ka mutu zunubin bai daina zuwa ba. Wannan ya fi komai takaici. An ce komi ya yanke, to kamata ya a ce ka dage duk abin da ka san za ka samar in na saɓo ne, a ce to shi ma zunubin ya dakata daga rasuwarka. Wani abin tashin hankali, ko kun san cewa hatta abin da za ka iya cewa na tanada ma iyalina na nishaɗi, muƙaddara kayan kallo a gida, to dole ya zan kana da kamasho idan alkhairi ka kai masu. In kuma ba alkhairi ba ne, ko bayan ka bar duniya duk abin da suka yi na sharrin nan kana da kamasho don kai ne sababi. So duk wannan ababen lura ne. Yanzu haka da za a ce kana da wani maƙata, kai ma muƙaddara a ce a'a, ina akan social media ne, let's say Facebook, ni ne na forwarding wata waƙa wadda ta yaɗu daga forwarding ɗina. To Allah ya sawaka, ko bayan ka rasu in abin nan na saɓan Allah ne ya ci gaba da yaɗuwa, kai ne sababi, zunubinka ba zai dakata ba, saboda ba wanda ya same shi sai sababinka. To shi yasa duk irin wannan abubuwan suna daga cikin abin da ya kamata mai hankali ya rinka ma kan shi abin da ake ce mai hisabi kafin a yi mashi. Dan dai ba wasa ba ne lahiran nan, tabbas ce za a tafi, ko yau ne ko an jima. In ka ga wani ya wuce, to kai ba wai za a baka ba ne, kawai lokacinka ne, numfashinka ne da ya rage. Kuma kamata ya duk minti ɗaya da muka samu to mu rinka rage kaya da wannan mintin. Dan khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amalu. Mafi alkhairin mutane shine wanda Allah da ya ƙara maka kwana, to sai kuma ayyukanka suka ƙara kyau. Ba wai dan an baka yau ba baka tafi jiya ba, ka wayi gari yau ɗin nan da aka baka zunubi ka ƙara ta yadda dama ka tafi jiya, kai a lahira ka da yafi. Kun san akwai mutanen da an ba su dogon rayuwa, maimakon su tafi da alkhairi sai ya zan wannan extension da suka samu matsala ma ya zama masu, don sun ƙara tara kayan laifi waɗanda dama sun tafi kafin wannan da ya fi alkhairi. Shi sanya kullum mukan ce ranka ya daɗe. To daɗewar rai yana da kyau ya zamanto da aiki na ƙwarai. Duk in zan kawo yau daga jiya ya zamanto sharri na ƙara, to a ƙa'ida gara a ce tun jiyan na tafi, domin ba zai zame man alkhairi ba a lahirata ƙarin nan da aka ba. Saboda haka duk sanda muke neman Allah ya ƙara mana tsawancin kwana, to mu haɗa da ayyuka na ƙwarai. Mun gane wannan gabas? Na'am. To nan yake cewa ayyuka sukan yanke, ladarsu ta tsaya, amma akwai waɗanda ko bayan baka nan ladarsu za ta yi ta zuwa, za ta yi ta zuwa. Na taɓa mana misali, akwai waƙafi da aka ce na Sayyidina Uthman har yanzu a Saudiya yana ci gaba da existing, ladar shi na zuwa. Akwai mutanen da sun shekara 100 yanzu da mutuwa, Amma wasu daga cikin manyan benayen nan da aka gani gefen harami, tun a wancan lokaci akwai wanda ya zo ya gina bene hawa ɗaya, hawa biyu kaɗai, ya ce wannan ni daga Pakistan nike, na yi shi ne waƙafi domin alhazan Pakistan, duk wanda ya zo ya sauka nan kyauta, Allah ya kai ladan gare ni bayan bani. Ya rasu yau shekara barkatai, an sai da an rusa wannan gini, yanzu an mai da shi hawa kaza, duka har yanzu ladan na je mashi. Har aka ce akwai wanda za ka samu ya shekara 100 da mutuwa, amma ladan da yake samu yau yanzu ta fi sadda yake da rai yawa. A kullum yana samun ladar da ko sadda yake da rai bai samun wannan ladar. Kun ga wannan dabara ne, wayau ne makai, ka zamanto duniya ba kai mata nasu na kansu da kuma kayan nauyin wanda suka sabbaban ma ya lalace ta sababinsu. Suna fama da nasu kuma ga ƙarin na wasu da su ne sababi. Shi yasa ya nuna cewa akwai wanda zai mutu zunubin shi bai dakata ba. Wani zai ce to a adalci na Allah ai me yayi da za a rubuta mashi, ai shi ya sabbabar da abin da ya bari ana yi. Don haka yanzu ana yi ne on his behalf, kamar cewa mamadin shi ne ake wannan, shi ne ya bar legacy na a san yadda za a saba ma Allah, ko ma shi ne ya gina wurin saɓan Allah, mashaya ce, a wurin taruwa ne a lalace. Duk kun ga akwai waɗannan. To shine yake cewa ya tabbata ladan alkhairi yana isa ga mamaci da wannan al'amurra guda uku, amma da sharaɗin kai da ke da rai kai ka sabbabar da wannan abu tun kana da rai. Sadaka jariya, wannan za a iya yi habba kana, amma in ka ban na kirkin da za su tuna da kai su maka. Na taɓa ba mu labarin mutumin da a ƙasan Saudiya a garin Riyadh ya rasu baya da 'ya'ya, aka ɗau ɗan abin da za a ba mata aka ba shi. Kai ana ma cewa ko mata babu, kuma gashi ya tara abin duniya mai yawan gaske. Da haka yanzu sai aka shiga lalube kala, da ƙyar aka samu wasu dangin shi na nesa, aka ce to an tabbatar da cewa yanzu su kaɗai suka cancanta da su ci gadon shi, su uku. Gadon nan ya tashi a matsayin miliyoyin riyal, kowa ya tashi da su. Shi ne ake ba su shawara, yanzu tun da mamacin nan shine sababin tara kuɗin nan, kuma Allah ya ƙaddara ku ne wanda Allah ya mai da su a hannunku, me zai hana ku yi masa wani waƙafi? Ɗaya ya ce ni dama ina da rigimar kuɗi, kuma tun da dama ta samu me na kuma a ce wai wani waƙafi, ai kawai dai Allah ya ji kan musulmi. Ɗayan kuwa da ya tashi cewa ya mutumin da bai tausaya ma kan shi ba, wani tausaya mashi zami sadda yana da rai yayi, aka ce bai ba. Ce to kaga bai buƙatar mu me kenan. Saboda haka wannan falsafa tana nan akan wasu 'ya'yan ma da ka mutu ka bari. In za ka yi, ka yi sadda kake da damar yin, amma da zaran ba kai ba ne ba, kawai sorry. Tunda na ce maku akwai mutumin da kwaman ɗan abin da za a masa na gata akwai masu kai nan nan kusa, akwai wanda ma ya bar azuzuwa na islamiyya, 'ya'yan sai suka sa shi kasuwa, wasu kuma suka sanya haya, duk babu abin da babu. Saboda haka gata shine sanda kake da sauran numfashi, kama kanka dabara, kama kanka tanaji, kama kanka tsimi. Ba lallai ba ne ba waɗannan da ka bari su iya waiwaya ka, ko za su waiwaya ka to su waiwaya ka bayan ka kai ka waiwayi kanka a matakin farko. Wannan shine dabara. Don haka ana kwaɗaitar da mu mu yi alkhairai da za su dawwama su wanzu bayan bamuna. Wannan dabara ce, kamar kayi rayuwa biyu kenan, tunda ba a da second chance. In an tafi an tafi.
To ka yi ma kanka abin da insha Allahu kana sa ran ko bayan baka bar duniya ba, dan ka yi wasu abubuwa da za a waiwaya a samu. Kuma wannan ya nuna falalan ilimi, musamman ka yi sababin yaɗuwarsa, sadaka ce jariya. Sababin yaɗuwarsa ka sababar da ko dai kai ka karantar ko kai ka buɗe hanyar da za a karantas. Wani abu ne wanda za a sama ladarka ta ɗore. Kuma kun san ilimi bai da ƙarewa. Yadda ka koya haka za ka koyar, haka shi ma wanda ka koya mawa zai koyar, haka shi ma, haka shi ma, haka shi ma, haka abin zai ci gaba da yaɗuwa. Saboda haka alkhairi ne babba. To Allah ya ba mu ikon kamantawa. Ina ga daga wannan gaba ya kamata mu dasa aya, za mu tashi yabo da ya kamata a ma mamaci bayan ya rasu, shine darasinmu na gaba. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kure Allah ya fi mana. Akwai tambaya? Wa alaikum salam.
Malam, kamar bayan an yi zaman mamaci haka, an ba sadaka uku ba ne ko na bakwai ba a cikin sadaka, amma dai malamai aka nema sai aka tara su aka dafa musu abinci, sai su karanta ma wannan mamacin karatu, su karanta Qur'ani suka sauke shi.
Eh. To, ka san duk lokacin da ake yin abu ba zai yiwu ba ka zo ka ce kada a yi. Amma dai kamar yadda muka ji, wanda ya fi shine wanda ya tabbata ma'aiki ya yi a mamatan da suka rasu a zamanin shi. In za a yi wannan ya fi. Wancan ma ana fata Allah ya karɓa, tunda alkhairi ne ake nufi. Ta haka a yi abinci ne ko kuma a samu sabbin kuɗi ne, a gayyato aramomi, a ba kowa ɗauri, shi kuma ya duƙufa tilawa har a sauke. Duka ana fatan alkhairi ne, amma dai inda za a daure a yi yadda ma'aiki ya yi, ina ga ya fi zama gata ga shi mamaci. Na.
Kar makalla, dangane da wannan Ƙur'ani da za a karanta ma mamaci, misali, akan samu wani irin taro mafi yawanci za a ga ana ɗaukan sumuni sumuni ana rabawa a karanta lokaci kaɗan an ce an sauke Ƙur'ani, ya wannan?
Shi ne na ce duk wannan wata hanya ce wacce da dama za ka ga an tashi an ga ana yi, amma dai ka karkatar da ita ka ce shi ne ma'aiki ya yi ko sahabbai, ba za ka ga ba haka suka yi ba. Amma kuma ba ka cewa kai ke katsalandan ka ce Allah ba zai amsa ba, ba ka wannan, sai dai ka ce ba haka ma'aiki ya yi ba alaihi salam. Kuma wajen raba sumuni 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 da ake yi, ana rabawa ne a matsayin kamar an raba ƙur'anin gaba ɗaya. Saboda haka kowa ya karanta, kowa ya karanta, ƙarshe dai ana jin babu inda ba a karanta ba na ƙur'ani. Kuma da an yi shi ne da sunan mamaci, ma'ana kamar wata dabara ce ta sauke ƙur'anin. Shi kuma Imamu Shafi'i maganar da ya yi da kuka ji, shi yana nufin dogon lokacin da za a ɗauka. Mu kuma muna dabarar yadda za a yi shortcut a gama abun kakaf cikin ƙaramin lokaci. Domin in ka tara mutum 60 ka ce su sauke maka ƙur'ani, ka raba masu hizib daidai, to cikin minti 5 za su sauke maka wannan hizib 60, don kowa hizib ɗaya zai karanta. Kuma ya danganta da saurin mutum da kuma ƙarancin saurinsa. To kaga cikin minti 5 an sauke ƙur'ani, manufar Imamu Shafi'i ba ta samu ba. Dan shi cewa ya daɗe wannan da za a yi ana yi, to kuma ɗebe kewar da zai samu ga shi mamaci. To mu kuwa wannan dabarar muke. Ba amma duk lokacin da ka ga manya na yi, sai dai ka ce ba haka annabi ya yi ba, kai shiru.
Assalamu alaikum.
Bari in amsa can wajen ko kuma nan.
Assalamu alaikum.
To, wa alaikum salam.
Ya malam, na samu kamar in gina borehole. Sai wakafi da addu'ar cewa lada a ba mamana da babana da kakannina.
Da duk mutanen duniya ma za ka iya. Ba su yawa ba. Yawa, ba su yawa ba, ba wai dole sai ka yi ma kowanne nashi ba. In kana da dama to shi ya fi kama kowanne nashi. Amma in baka da dama,
To zai kai ga har da kakanni kamar na kamar na kamana an ce uwa sadakan nan ɗa tana shafar da iyayensa ne.
hadda kowa.
To har da kakanni.
Eh, Abinda muka yi bayani a nan cewa an samu wannan maganganu guda biyu, mas'ala mai harshen damu. Shi yasa shi ma mai littafi ya ce akwai wanda suka tafi da laisa lil insani illa ma sa'a, mutum baya da abin da zai samu sai abin da shi ya yi. Sai suka ce cikin abin da ɗan shi ya yi masa kamar shi ne ya yi. Sannan suka kawo hujjar wannan hadisin da muka rufe da shi na cewa idan mutum ya mutu komi nashi ya tsaya sai uku, daga ciki aka ce ko ɗa na ƙwarai. To a nan gurin ka bi gaba ta farko kenan, in ka bi wannan to kaɗai ɗa da ya yi ma mahaifansa su ne za a ce zai isa zuwa gare su. Amma wanda ya kawo cewa a'a, Allah mai gafara ne, mai yalwatacciyar falala ne, in an ayabu zai iya gama kowa da kowa, tunda an yadda addu'a ta nema kowa amfani, ko ɗanka ne ko ba ɗanka ba ne ba ya maka tana ma amfani, domin babu aula a ce kowane abu yana ma mamaci amfani ko ba na jikin shi ya yi masa ba, in dai da sunan shi ya yi. To da wannan fatawar za ka iya gina bohol guda ɗaya ka ce dukkan mamatan da suka gabata na al'umma Annabi Adam Allah ya kai ladar gare su. Kaga ka yawaita, amma kuma Allah shi ya san yadda zai kai ladar gare su kuma ya amfani. Amma na ce idan muna da wadata to ba laifi ba ne, wannan masallacin na mamana ne, ita naimawa, can kuma na baba na yi, yanzu kuma zan yi wani can ƙauyen, Allah ya kai ladar ga sauran mamata. Kaga nan na yi ba baba na shi, na yi ma mama na ta, sauran mamata kuma ga nasu, ba laifi. Na amin.
A wannan bayan da ka bayar ina jin dama shi ne ke so idan da lada guda uku, ai komai zai yanke sai guda abu guda uku. Yaro mai ɗan kirki da aka bari za a mishi addu'a. Shi ne dama nake so ka ɗan ba da haske.
Yawwa.
Don yaron ka sadakar jariya ka yi magana mutum ilimi na amfani.
Shi yaro kamar yadda aka ambata, duk sanda ya ɗaga hannu ya ce Allahumma rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, Allah kai ma iyaye na rahama kamar yadda suka raine ni ina yaro, to Allah zai kai wannan sanyi zuwa ga kaburburansu yadda ya yi masa addu'a. To saboda haka nan da aka ce waladun salihun yad'u la, ana ga duk abin da ɗanka ya yi na alkhairi ko ba addu'a ba,
Inda.
in dai kai ne wanda yake yiwuwa mahaifinsa, Allah zai baka lada abin da ya yi, don kai ne sababin zuwan shi duniya. To amma matsalar inda take shine akasi, ka haifan ma duniya yuyuyu wanda zai zamanto yana ta sababar da matsaloli ma al'umma, nan kuma kana da naka gudunmuwar. Hadisi ma da ya tsoratar da mu cewa duk yaron da aka haifa ba Allah ya yo shi ba banɗararre, iyayen shi ne suka banɗarar da shi, don haka su za a tuhuma a fanɗarewa shi. Ko da kuwa abin ya zama matsala a kansu, kuma har yanzu su za a bi da tuhuma a kan me yasa ya fanɗare. Domin dai kamar yadda ake cewa a lokacin haihuwarsa bai san wani abu ba lalacewa, inda kuma uba ya yi iyayensa, iyaye sun iyayensu tun daga dai ariyar da yaron ya rayu a cikinta, suwaye abokansa, me yake saurare a cikin gidan ma, me yake yi, uba yana bi da diddiki da diddiki. In ka yi iya ƙoƙarinka wani abin ya kuce, wannan Allah ya san ka yi wanda za ka iya. Amma sakacin mutum safe mun fito ba mu komawa sai bayan sun yi bacci, ba mu san me ya faru ba, me ya faru ba, to kaga ba mu sauke nauyin da Allah ya ɗora mana ba. Saboda haka muna da challenge a gabanmu babba. In ɗanka ya zama na ƙwarai, duk alkhairin da ya yi ko da ba addu'a ba ne, Allah zai baka ladar alkhairin da ya yi.
Saboda haka shine waladun salih, ɗaya ɗa na ƙwarai, kuma musamman ya da'u lahu, ya kuma ɗaga hannu ya ce Allah kama baba rahama, to wannan rahamar za ta tafi direct, babu inda za ta karkace. Ala Abubakar.
Malam, tambaya ta ta ɗan saɓa kaɗan, amma dai duk harkar gado ne. Kamar a yanzu da suna ta ƙarfi akan kira malamai sai su zo suna raba gado. Da aka raba gado, to yanzu wata hikima kuma da malamai sukan yi, sai su ce percentage. Sai ya ce, to ai shi rabon gado aiki ne na sunna, shine ake tunan to an alƙali aka kai sai ya cire wasu, ya cire kaza, ya cire kaza. In lauya ne ma haka, saboda haka a bari tukuna me percentage ɗin da za a bayar a cikin kuɗin kafin su raba. Ai aiki suka yi. Shi ne malamin ke fatan warware mana wannan.
Asali musulunci ya ɗauki
Gado ne na magada.
Asali musulunci ya ɗauki rabon gado kamar fatawa. An ga fatawa baka tambaya ta in ce to mu tsaya mai tsada, nawa za ka biya ni in na baka amsa. Ana haka? To haka shi ma rabon gado fatawa ce. Sai dai aya ta ce wa idza hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu. Idan aka zo rabo sai ya zanto wasu miskinai mabukata sun zo kallo, kwa kula wani abu ku ba su. To daga wannan malamai suka samu ɗan wurin liƙewa cewa a ɗan ɗau wani abu a ba su, amma ba wai a yi tsada ba a matsayin cewa nawa ne percentage namu. In alƙali ya yi shi ba tsari ba ne na Allah ya kawo shi a matsayin da yake, ka ƙyale shi da nashi. Ku kuma ba a ce ba ku kambame wannan gado naku kakaf, ku hana waɗanda suka yi muku wannan hidima komai. Amma kuskuren inda yake a tsaya ana tsada, ana jinga, nawa za ku biya, kaza za mu biya, ko ma a ce haƙƙi ne percentage kaza, lallai duk dukiyar da za a raba 10% nata na masu rabo ne. Wannan babu nasi da ya zo da haka. An ji aiki suka yi a share masu zufarsu da ɗan wani abu, amma kuskure ne a ce kaza percent. Kafa mu manta da Allah da ke cewa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Masu cin dukiyan maraya da zalunci suna cin wuta. Wani zai ce ai an ce da zalunci, wannan ko zuwa akai akai jinga ba da zalunci ba ne ba. Yaron can ƙarami shi ba sani yayi ba, bai san me akai ba, an zalunce shi. Kuma ma kana ina aya ta zo ta ce wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum wala ta'kuluha israfan wa bidaran ay yakbaru. Cewa yayin da kuke riƙe da dukiyar maraya, to ku auna shi ku gani, in kuka hango hankali ya shige shi, to maza maza ku tattara dukiyar shi ku bashi, kakkuci. Allah ya ce kakkuci dan tsoron kada ya girma ya san dukiyar shi ku haban haban ku cinye kafin hankali ya shige shi. To ƙarshen ayar da Allah yake ambatawa ya ce wa man kana ghaniyan falyasta'fif. Duk wanda ya zamanto zai yi handilin dukiyar maraya, shi kuma mawadaci ne a kan kanshi, baya buƙatan sai ya taɓa dukiyar maraya zai rayu, falyasta'fif, Allah ya ce to ya kame hannun shi daga cin komai. Amma wa man kana faqiran, wanda kam ya zanto mabuƙaci, to falyakul bil ma'ruf, ya iya taɓawa amma da tsarin shari'a. Me tsarin shari'a? Aka ce ya fidda abin da zai zama kamar ladan lebura da aka sa kulawa da alkintawa da saita wannan dukiya. To kun ga yanzu misali an ce dukiyan maraya, gidajen Asokoro da na Aso Drive da wanda aka yi na can da gidan mai da ina ne, kawai mutum sai ya ga da yawa Sai ya ce ya ba kan shi gidan Asoko. Kaga nan ina za a iya kiran wannan cewa falyakul bil ma'ruf? Sannan aka ce ba zai yiwu ba dan an ta sama dukiyar marayu kawai kai ne sake sabuwar mota, kai ne renovation na gidanka, kai ne sabuwar amarya, duk a dukiyar maraya. A'a, abinda za ka iya taɓawa ma shi ma an ce in kana matalauci na ƙarshe, buƙata ta kai buƙata, to ka fidda daidai ladan lebura da ya yi hidima ma dukiya. Abinda za a kira lebura da ya yi hidima ma dukiya a biya shi, to ka ci kama haka. Mun gane wannan? Saboda haka malamai suna wannan, kuma ba za ka iya hana su ba, sai dai kun ji yadda karatun yake. Na'am.
Malam, addu'ar da ka faɗa ta iyaye da ka ce a ɗaga hannu, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ka iya yin ta a cikin sujjada kana?
Ka iya yi a sujjada, ka iya yi a ruku'u, ka iya yi cikin sallah, ka iya yi wajen sallah, ka iya yi bayan azumi ka zo shan ruwa, ka duk wata gaba da ta samu, Makka, Madina, inda duk ya samu. Na'am, wani bawan Allah ko ya tashi?
Mata ne suka
Ka tashi? Yawwa, ka dawo dai. Bari wannan ya gama to, tun da yanzu ka dawo. Zan zo gare ka.
Na'am. Mata ne suka aiko da tambaya.
To.
Za su iya bin jana'iza su raka, sannan kuma za su zuwa wata rana ka su je kabarin su mata a domin su ce addu'a.
Ya halatta. Mun yi bayanin a baya a wannan littafin cewa mata na ziyartar makabarta kuma suna yi magawa addu'a, amma abinda aka hana yawaitar haka, dan ma'aiki ya ce la'anallahu zawwaratil qubur, Allah ya la'anci masu yawaita ziyarar kabari. Sannan wata rana mai tsira da amincin Allah ya zo gittawa a makabarta, sai iske wata mata ta duƙufa gaban kabarin ɗanta tana ta sheƙa kuka. Sai yake ce mata, ke baiwa Allah, haƙuri ake yi in an yi rashi. Sai ta yi tsawa ba tare da ta ɗago kai ba, ta ce, tafi ka ƙyale ni, baka san zafin mutuwar ɗa ba. Dan bata san da wa take magana ba. Ya wuce. Sai bayan ya wuce aka zo aka ce, ke baiwa Allah, manzon Allah ne fa ke maki magana. Sai ta tashi da sauri tana, an shiga uku, bata san shi ba ne ba wallahi, kaza kaza. Ta je ta samu ya riga ya shiga gida, sai take shiga take sallama, ta ce wallahi ban san kai ba ne ba, kai haƙuri, na haƙura kaza. Sai ya ce, ke baiwa Allah, innama sabru inda sadamatil ula. Ana haƙuri ne sadda abu ya faru fab, a zaidai sadda abin ke raɗaɗi, to ka daure a sannan, Allah kaɗai ya san iya ladar da za ka samu. Amma in dan ka haƙura bayan abu ya riga ya yi nisa, wadda ko akuya ma haka za ta yi, ko wawa ma haka zai yi, bayan da tunda ya yi ya ga abin ba zai canza komai ba, dole ya haƙura. Saboda haka wannan ba haƙuri ba ne na dan Allah. To galibi ana ganin wannan karaya da ke tare da mata, kasa dauriyan nan ita ce ta sa ake ganin jaza ɗinsu ya sa kas su je makabarta, domin za su je su fashe da kuka, za su samu kansu a haka. Amma ba laifi ba ne ba an rufe mamaci wata rana wancan mata ta ce za ta ziyarci kabarin mijinta, za ta ziyarci kabarin ɗanta. Don mahallin shahid, har ma'aiki da ya iske waccan mata bai ce ba an hana mata zuwa kabari, sai ya ce mata ke haƙuri ake yi. To kun ga da an hana ne sai ya ce mata ke ba an haramta ma mata zuwa kabari ba, me ya kawo ki? Sai bai ce haka ba. Daga nan ne aka san mata na iya ziyartar kabari, amma su kiyaye abin da ya shafi karaya. Kada su je suna kuka, kada su je suna marin kunci ko suna birgima ko suna yaga tufafi, duk wannan an hana a makabarta. In haka zai faru to kar su je, shi yafi. Sannan in za a jan, a je tafiya wacce shari'a ba za ta ga abin da ba daidai ba, kuma mace ta tafi da izini, kuma sannan da mai rakiya. Wannan duk yana daga abin kiyayewa. Allahu ta'ala.
Ga baki'a ana hana su shiga.
Eh, baki'a ana hana su shiga. Me yasa aka hana su shiga? Saboda wata harka ce ta shigar da mamaci Ba ko da yaushe gurin yake buɗe ba. Ba wai ana nufin an hana su ko zuwa wajen katangar ba. Don me? Domin kowa ya san ba a taɓa cewa ba ga mamaci ya zamanto mata ne za su kai shi. In ba irin abin da yake faruwa ba arewa maso gabas na Najeriya, kama a ce a shiga gari an zo duk mazan an kashe su, ba wanda ya rage sai mata. Mun yi bayani a nan a darasinmu cewa in haka ya faru, ba yadda aka iya, ya zama larura, dole matan za su gina kabarin, su za su yi sallai, su za su rufe, ko da mamacin kuwa namiji ne, ya zama larura matan za su yi. Da haka irin wannan mata na iya yi, amma ba a ɗora ma mata yi ma abin gaba gawa, abin da ya shafi ginin kabari, saka shi a rufe, matuƙar akwai maza a gurin. In akwai maza to mazan aka ɗora ma. Sai dai kakkace kwata-kwata mata gaba ɗaya. A'a, in ta kama akan abin da ba al'ada ya zamanto ba a gare su, kamar misali a ce ai an samu wani gari a al'adar su mata ke raka gawa, a al'adar su mata ke binne gawa, a al'adar su mata ke magawa sallah, a al'adar su maza kawai sai dai kawai su ta shan inuwarsu. Wannan ba haka ba, bai daidai ba. An gane? Na.
Wanda wata malam, kamar wani lokaci za a ga an je rufe gawa sai ga wani ana wa'azi. Kuma wannan wa'azin da wani lokacin sai ga wa'azin bai dace ana irin wannan wa'azin. Ana cewa yanzu nan nan da kuke saurari ana in cikin in yayi kirki yana nan cikin ni'ima, in kuma yayi sharri yana nan cikin masifa.
To ako ake mawa yanzu, ba cewa ake ana fatan yana cikin masifa ba. Ina ganin darasin da muka yi sati da ya gabata ya nuna ana iya yin wa'azi. Domin me ya faru? Abinda muka ji wancan sahabi ya hakaito, Ibn Abbas ya ce an kai gawa a makabartar Baqi'a, mun riga ma'aiki shiga, daga baya ya zo ya same mu, sai ya tsuguna gaban kabarin, yana da ɗan wata sanda a hannun shi, sai yana ɗan tonon ƙasa haka a cikin nan ne, sai yake ce mana mamaci idan ya zo rabuwa da duniya za ya samu kanshi a cikin halin sanin masaukin shi na wuta da sanin masaukin shi na aljanna. Yana jan hankalinsu a wa'azi a matsayin yadda makoma take kasancewa. Shi Imamun Nawawi da ya zo kan wannan hadisi sai ce babin ya halarta a yi wa'azi a makabarta. To tun da ya ambata wannan, ba laifi ba ne ba a yi wa'azi a makabarta, amma kamar yadda ka faɗa, a yi amfani da lafuzza da suka dace na jan hankali. Shi ba yana batun makomar wanda ya riga ya rasu ba ne, yana batun ku da kuka rage kuke da rai. Yau fa yanzu wannan duka yawon shi ya ƙare, appointment nashi ya ƙare, batun yana da commitment duka ya ƙare, komi ya tsaya. Don haka don wannan makoma, wannan rana da kowa zai iso ya same ta, ya kamata kowa ya shirya mata, ya kamata kowa ya shiga taitayinsa. Ba sai ka bari ana tura ƙasa ba sannan ne za ka ce ina ma da, alhali an baka dama ba kai ba. To kalmomi makamancin wannan na jan hankali aka ce musamman ma saboda yanzu kuna cikin jimamin rasa wannan mamacin, da wuya wata kalma guda ɗaya ta kuce ta escaping ba ta shiga ranka ba. Don me? Domin yanzu komi buɗe yake a lokacin, ba wasu abubuwa da ke shigo ma na tunane-tunane, duk abin da aka faɗi zai tasiri. To saboda haka aka ce shi ma mai nasihar ya yi a irin wannan yanayi, amma ya kula da yanayi, ba kamar misali ba a zo da ƙwallin rana, kai kuma ka ja lokaci kana ta nasiha har jama'a su ji su sun ƙosa, a bari haka nan. Duk wannan ana kulawa, amma ba lalle ba ne duk gawar da aka rufe sai an wa'azi. Sai dai kuma ba za a ce bai halatta ba, ya halatta a iya yi, amma ba lallai ba ne. In an ga buƙata a yin a yi. Na shikenan ko? Alhamdulillah, kai ne dama ka hita ka dawo.
Wa alaikum salam.
Wai game da Ƙur'ani da aka ce ana karanta mamaci.
Eh.
Wai hadisi ne, shin akwai hadisin da ya ce wai in ana karanta mamaci Ƙur'ani wai akan tashe shi a dinga cewa gashi ka yi aiki da su aya ɗin nan. Ka yi aiki da igiya Ƙur'ani.
To, yanzu dai na yi mana wani abu hannunka mai sanda makamancin wannan, amma abin da muka ji yanzu nan Imamun Nawawi bai kawo aya ba ko hadisi, sai ya kawo magana Imamu Shafi'i. Ya ce ma'aiki ya ce bayan an rufe mamaci ku tsaya ku nema masa gafara, ku roƙa masa sabati. Sai shi kuma Imamu Shafi'i ya ce in kuma an ƙara bayan addu'a da tilawa Ƙur'ani a wajen ƙabarin nasa abu ne mai kyau, har ya ce ma da abin zai kai har a kammala Ƙur'ani a sauke duka to kyakkyawan aiki ne, in ji Imamu Shafi'i. So amma wancan kalami da ka kawo ban san hadisin ba kuma ban san wani malami da ya wannan magana ba, shine cewa in an karanta aya sai a tambayi mamaci to ka faji wannan aya ka yi aiki da ita? In an yi ta biyu sai a ce to ka ji ita ma wannan ka yi aiki da ita? Haka shi mai tambaya yake tambaya. To na ɗan mana hannunka mai sanda cewa ka zama ahalin Ƙur'ani sadda kake da rai, ba ka jira ba sai bayan baka a duniya sannan a zo ana tilawar shi alhali baka ba shi lokaci ba sadda kana raye. Na ɗan yi mana hannunka mai sanda a wannan, amma cewa duk ayar da aka karanta za a tambaye shi wannan ne ban sani ba. Ka gane? Yawwa. Shikenan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم ارحم موتانا وعاف مبتلانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وعاف مبتلانا. اللهم أكرم نزلنا يا رب العالمين. اللهم اختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.